Al'amarin rashin tsaro a arewacin Najeriya dai abu ne da ya daɗe yana ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, lamarin da ya haifar da rashin kwanciyar hankali da walwala da shiga halin ni'yasu, musamman a yankunan karkara inda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Ayyukan 'yan bindiga da garkuwa da mutane sun yi sanadin rasa rayukan miliyoyin al'umma tare da salwantar da dukiya mai tarin yawa da kuma ƙasar ayyukan noma da kiwo a yankunan karkara. Ayyukan 'yan bindiga sun yi sanadiyyar lalacewar dubban garuruwan da yanzu haka sun zama kufai, babu kowa a cikinsu, yayin da waɗanda suka yi gudun hijira don tsira da rayukansu suka cika birane domin neman mafaka da abin da za su ci. Gwamnatin da ta shuɗe dai ta sha yin ɓaɓatu da kausasan maganganu a kafafen yaɗa labarai da jaridu cewa tana yin nasara a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda. To sai dai za a iya cewa abin tamkar shirin wasan kwaikwayo ne, domin har yanzu mutanen da ke yankunan da 'yan bindiga suka yi kaka gida suna fuskantar cin zarafi daga masu ɗauke da makamai suna aikata ta'addanci. Jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto da Kaduna da Niger da Kebbi jihohi ne da ayyukan 'yan ta'adda suka mamaye, kuma har yanzu suna fuskantar waɗannan matsalolin na rashin tsaro. A cikin jihar Katsina, ayyukan 'yan bindiga sun faro ne daga ƙaramar hukumar Batsari, wadda ke kewaye da ƙananan garuruwa da dama, kuma a waɗannan garuruwan mutane sun fuskanci hare-haren 'yan bindiga wanda ya sanadin rasa rayuka da dama da asarar dukiyoyi. Dubban mutane dai sun yi ƙaura daga garuruwan da suka fuskanci hare-haren 'yan bindiga, suke kuma ci gaba da ƙara fuskantar wasu sababbin hare-haren a halin yanzu. Jihar Zamfara da ke makwabtaka da jihar Katsina, wadda ita ce babban tushen 'yan bindiga, har yanzu babu wasu alƙaluma na adadin rayukan da aka rasa baya ga dukiya da sauran abubuwan amfanin yau da kullum. Sai kuma jihohin Sokoto da Kaduna da Niger da Kebbi, waɗanda su ma ayyukan 'yan bindiga da garkuwa da mutane sun jefa miliyoyin mutane cikin tsaka mai wuya baya ga waɗanda aka hallaka. Yanzu haka a waɗannan jihohin, musamman Kaduna, ayyukan 'yan bindiga suna taka rawa wajen yi wa manoman yankin barazana. Manoman karkara sun yi shuka, musamman duba da yadda kayan masarufi ke tsada. To amma barazanar 'yan bindiga ta sa wasu manoman da dama tafka asarar shukar da suka yi, yayin da har yanzu wasu ba su samu damar yin shuka a gonakinsu ba. Waɗanda suka yi tun farkon damina kuwa, 'yan bindiga sun tura dabbobi sun cinye. Manoman yankin suna matuƙar fuskantar cin zarafi daga 'yan bindiga, inda suke shiga garuruwansu da daddare suna fasa shaguna suna kwashe musu kayayyaki. Sannan da safe idan sun tafi gonakinsu domin yin aiki, sai su kora su zuwa nasu gonakin tare da tilasta musu akan su yi musu aiki. Duba da irin yadda mutanen karkara suka sadaukar da rayuwarsu suke noma abin da ƙasa za ta ci, amma har yanzu gwamnati da jami'an tsaro sun kasa sama wa mutanen karkara mafita. Ana ta shiga ana kama su, ana yi musu kisan gilla tare da kwashe musu dukiyoyi. Wani lokacin ma har a ƙona musu amfanin gona tun yana gonar ba su cire ba. Wani lokaci kuma a tura dabbobi su cinye. Kai wani lokacin ma har gida za a bi su a ƙona musu rumbunan hatsi saboda tsagoran ta'addanci. Ire-iren waɗannan ayyukan ta'addancin ne suke haifar da mutum ya rataye kansa ya mutu, ko kuma ya sha wata guba ya hallaka kansa. Jama'a, rashin magance wannan matsala fa babbar barazana ce ga tattalin arzikin Najeriya, kuma hakan zai ƙara jefa mu cikin yunwa da matsananciyar fatara. Ku dubi yadda 'yan gudun hijira ke ƙara kwarara zuwa birane suna neman matsuguni da ayyukan yi, kuma koda sun samu matsugunin da za su zauna, aikin yin yana yi musu wahala, kuma kowa ya san hakan yana ƙara jefa al'umma cikin talauci da taɓarɓarewar tattalin arziki, domin a cikin waɗanda suka nemi aikin yi suka rasa, akan samu waɗanda ke shiga miyagun hanyoyi irin su fashi da makami da sata da shan miyagun ƙwayoyin da suke ɓatar da hankali su kama aikata ta'addanci. Ya kamata sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗaura ɗamarar yaƙar ta'addanci da masu aikata shi a Najeriya, ta yadda Najeriya za ta samu ta farfaɗo daga zazzaɓin da ta shiga na karyewar tattalin arziki da rashin abinci da ayyukan yi ga 'yan ƙasa. Kwararar mutanen karkara zuwa birane ba alkhairi ba ne, domin su ne suke yin noman da ke samar da abinci a cikin ƙasa, yayin da a yankunan karkara ne 'yan bindiga suke cin karensu babu babbaka. Kun dai san mutanen karkara ba su cin moriyar ayyukan raya ƙasa kamar mutanen birni, domin wasu ƙauyukan hatta asibitin shaka tafi ba su da shi, babu wutar lantarki, babu ruwan sha, babu hanya mai kyau, ba makarantun boko. Idan ma akwai, to malaman ba su ba da ingantaccen ilimi ga mutanen karkara. Don haka za a iya kallon mutanen karkara a matsayin saniyar waren da ba sa samun kulawar gwamnati. Idan har wannan gwamnatin da gaske take yi, to ya kamata 'yan Najeriya mazauna karkara su samu zaman lafiya ta yadda su ma za su ci gaba da yin noma da kiwon dabbobi, kuma ya kamata gwamnati ta tashi tsaye wajen inganta harkar noma domin abinci ya wadata a ƙasa. Idan ba haka ba kuwa, to lalle babu ko shakka Najeriya za ta ƙara yin baya ta fuskar ƙarancin abinci, wanda kuma babban ƙalubale ne ga al'umma. Allah ka tausaya.